Ka damu da ni idan na damu da kai, masoyina. Mi soyayya, mi soyayya.
Ki damu da wanda ya damu da ke, mi soyayya.
Ka damu da wanda ya damu da kai, mi soyayya. Ka damu da wanda ya damu da kai, mi soyayya.
Burina in ganni da ke, dan kin mini ba zan yi komai ba sai tare da ke. Abokanai na sun ganni da ke, sun ce mini.
Wannan lokacin yanayin rayuwana ya canja, ya dagule. Ban san halin da nake ciki.
Su ai wancan?
Tunda tana wannan garin, a ji a nemo mai ita duk inda take. Kun san cewa ba ku zo mu da ita ba. Kun san akwai abin da zai biyo baya.
Dan wallahi amma tara, amma huɗu wal tara ya kaga an da yarka da labari. Wallahi ba ko kai kin maka yake da biyar. Lafiya kuwa?
Na ga lafiya, ka ga mutane.
Yaya na ba wasu yan daba ne suka ce suna baya a bayan gari.
Haka ya faru, ga shi yaya ya fita kuma abban ka har yanzu ya je jeji bai dawo ba. Haka ya faru.
Wani mun yi shari'a da ɗan matan nan. Duk yaran mati ne suke min wannan abu, amma ba komai. Ba komai.
Yaran Mati ne suke min wannan abu. Mutum kai kullum yaran ka sun ɓata wani rai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya?
Mala Ali.
Ado?
Lafiya kalau.
Ikon Allah. Kana lafiya?
Ba sosai ba.
Ya na ganka rikici aka me yake faruwa ne?
Dan matan nan. Kaga dan matan nan mai suna wannan Mati. Kullum yaransa ya sun zo sun goga min zana. Don Allah in tambaye ka mana, ina zan samu lauya? Ko kuɗin gona na zai ƙare sai na yi shari'a da ɗan matan.
Me ya faru, me yi zafi?
Ka duba zana na saboda Allah fa. Eh? Ka duba nan gurin. Kullum sai sun zo tsabagen, ni ina tunanin ma shi yake turo su.
A'a. Sai haƙuri. Sai haƙuri.
In ina da shi ba?
Kai haƙuri. Kana da shi.
In ina da shi ba?
Ai duk ɗan adam Allah ya samu kai ka ƙara.
To ba sai kana da haƙurin za ka yi haƙuri ba?
Ka ƙara shi.
Za ka sayi gona ta?
Ka huce. Ni da na zo maka da wasu labari mai muhimmanci kuma na same ka a rikice. Kana ta ihu da tun daga can kwana ki ce wanda aka mishi abin nan.
Har ka sa raina ma, har ka sa ma na so.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya kamata ka zauna.
To. Mala Ali, ka same ni a fusace, kai haƙuri ba. Kaman mahauniya haka nake, wallahi wataran juyawa nake. Wato ɗan matan nan Mati, sai yawan aure aure. Shi kullum ya auri wannan, ya auri wancan, aihuwa yanda ka san agwagwa. Ya tara yara da yawa, ni in tambaye ka mana, a musulunci nawa mata nawa ake yi?
Annabi Muhammad ne ya umarce mu da guda biyu ko uku ko huɗu.
Masha Allah. To ka kai ne asalin musulmi, shi na shi sun haura biyar. A ga shi ya fita hanyar musulunci.
Ya wuce, ya wuce kuma to.
Ɗan mata sai aure aure, yara kullum sun bi sun takura min.
Tarbiyyar ma ko wahala ake bayarwa kenan ba.
Kai ba baka sa su a makaranta mai kyau ba. Kai ba wani aiki suke zuwa suna yi. Kai baka kula da abincinsu da shansu.
Subhanallah.
Haba, haba. To ya za a yi?
Kar ka Ka wuce.
komai. Ba komai, Mala Ali.
Shi dama haka Allah ya jarabce mu da shi. Sai ka ga mutum ya je ya yi aure, aure ya saka ya aura ya wuce gona da iri. Ya tara yara ya gagara musu karatun nan na allo da ake gashi nan kyauta a gagara. Dan islamiyan da wata 500 ya gagara. Balantana kuma na zamani karatun boko ya zama dole. Sai dai haƙuri, sai mu addu'a, mu ta haƙuri kuma Allah da za mu ɗau wannan mataki a kai.
Shikenan.
Eh, insha Allah. Eh, ka huce.
Ba komai.
Ka huce.
Kuma da yanda za a yi ka sai gidan shi mana, kai ka dawo gidan.
Za mu sa abin da za mu yi.
Kai ka iya magana.
Za mu yi mataki.
Shi yasa nake sauraron ka.
Za mu ɗau matakin Allah da.
Shikenan.
Dama abin da ke tafi da ni. Shekaran jiya ba Abba ya aiko in je ba? Muna tare da kai.
A gindin kuka ba?
Gindin kuka.
An yi haka.
Yawwa, to masha Allah. Abin da ke faruwa shine akwai wata yarinya ne ta zo. Da ta zo tana yawace yawace ta can dai aka tsince ta aka kawo shi gidan Abba. Aka kawo ta gidan Abba. Da aka kawo ta, to kuma da aka kawo ta sai Abba ya duba ya ga a lalace take gaba da ta galabaita. Sai ce to maza maza in zo in ganta. Da na zo na kalle ta na ga halin da take ciki sai hankali ya tashi. Na ce to kaf yankin karkarar da ba ni da wanda zan zo da shawara a wurin shi ya wuce kai. To tsabar na ga yarinyar ta gigicen ni kaina har bacci na kasa nutsuwa i gagara sallah ma nake a birkice nake ita. Ce to ya kamata garzo da sauri shi ne zan same ka kana wannan babban kai. To yanzu wannan mataki kaga ya kamata mu je mu ɗauka ga wannan ita wannan yar?
Mala Ali, Idan na fahimce ka, yarinya ta zo daga birni.
Haka yake. Na'am.
Kun bincike ta daga ina ta zo? Ta zo da kaya?
A'a.
Akwai wani ɗan uwanta da ta zo da shi?
Dukka ba duk tambayar mun riga da mun yi abin da muka yi mata gwargwado. To ya rage da shawara baba ya ce in zo in same ka mu shawarta.
To, abin da nake ganin za a yi.
Na'am.
Ka je ku gama binciken yarinyan tukunna ku tabbatar daga ina ta zo.
Na'am. Ado?
Na'am, Mala Ali, ba komai.
Insha Allah.
Ba komai.
Zan je in gaida Abban.
Kuma in je in sake masa bayani abin da muka yi da kai insha Allah.
Kuma kana ji?
Eh.
In ta ƙi faɗan gaskiya ka kira ni.
To shikenan.
Ka ji fa, kar ka manta fa.
To shikenan.
Ku bincike ta sosai.
To shikenan.
In ta ƙi ta faɗi gaskiya daga ina ta zo.
To
Kuma in ka ganta da jaka kai baya.
Madalla, zai ji insha
Ka san kai abokina ne, ba zan ɓoye ma ba.
Na gode, ai tun muna yara.
In ta ƙi faɗan gaskiya ka kira ni.
Muna yara.
Ban da mutunci Allah.
Na sani ai.
Sai in zo da ruwan batir in zuba mata, ya ta faɗi gaskiya.
Ka tuna lokacin da muka je kara a cikin gonar?
Da ni da ba mai maciji. In ta ƙi faɗan gaskiya ka kira ni.
To shikenan.
Eh, ni na san irin yadda zan mata, ya ta faɗa.
Eh, shikenan.
Ali, to kaga dai wannan al'amari abin da yake faruwa, kuma kaga kai ne babban yaro na, saboda haka duk abin da zai faru sai na kira na sanar da kai. Kaga wannan al'amari na yarinyar nan, kaga yan daban nan suna binta har yanzu, abun nan mun rasa kansa, mun rasa gininsa, abun nan sai ci gaba yake yi. To yanzu me ya abin yi kai kake gani?
To gaskiya dai Abba, al'amari na wannan ita yarinya din, dama mun yi magana da Ado akan cewar ya kamata ya bani shawara mu zo gida mu bincike ta, mu ji daga ina take, kuma ita wace ce, kuma me yasa yake yan daba suke bibiyanta. To shine ce ya kamata ni ma idan na zo gida tukuna na fara baka shawara, kafin nan daga nan sai mu san matakin da za mu ɗauka insha Allah. To wannan shine abin da muka yi Ado abokina.
Gaskiya ne, haka ne Malam Aliyu. Wannan gaskiya ne, dama haka ake so idan mutum ya fara girma ya san ya girma, ya san irin abin da ake gaya mashi, ya san me ya kamata ya yi.
Wannan gaskiya.
Eh, saboda haka yanda ka kawo wannan maganar gaskiya ne ka kawo.
Eh. Eh, baiwar Allah, kin ga dai halin da ake ciki. Yanzu ya kamata ki daure ki ban labarin ki, ko ta yaya za mu san yadda za mu fito al'amuran. Ke da kanki dai kin san halin da ke ciki.
A wani gari ne wata rana.
Minat kina zuciya ta buri in aure ki. Minat kina na a raina, ina zan kalle ki. Oh, Minat. Oh, Minat.
Aminu, a gaskiya samun masoyin gaskiya kamar Minat da Huzaifa a wannan lokacin gaskiya da wuya sosai.
Gaskiya ni ma ban da amma fa ni gaskiya na ga wata Minat yanzu za ta da wani masiyaci mai gyaran takalmi ne. Shushe na ne fa.
Ni matsala na da kai kenan. Matsala na da kai kenan. Me yasa kai baka alakari da rayuwa ne? Ka ga yanayin tsakanin su, suna soyayya tsakanin su da Allah. Ba ruwan yarinya da yana da shi da bai da shi. A haka take dauriya take zama da shi. Ko ba haka ba ne? Shi kuma yana hazaka shi, yana fita ya je neman arzikin shi na kanshi. Ba wai na mutum ba ne. To me ya rasa a rayuwa ne? Hazaƙar na kai da kanka bare burge ga wanda kake magana shi bai da komai, ba sai ta so shi ba. To me amfani da wannan magana? Babu daɗin kai da kanka san da haka.
Haka ne gaskiya, wani ba ne ma yana ɗan burge ni. Amma Minat dai ta fi yarinyar shi.
Ni har yanzu magana naka maimaitawa kake, ko ba haka ba ne? To kai a rayuwa kake so ka kasance ne? Ta za ka a rayuwa kowa dole sai ya zama yana da
Gare ki nake fari na. Oh, Mina. Oh, Mina.
To oga. To shikenan oga. Yayi kyau oga. Kyau. Yayi kyau oga. Thank you, sir. Yayi kyau. Masha Allah. Kai kuma abin da nake so da kai, ka je ka samu Bala, ka gaya mana kan cewa ya je garin Gangare ya tambayo min wace ce Mina.
Salamu
Alaikum jama'a masu kallon mu, muna farin ciki yadda kuke bibiyar mu kuma kuke kallon ayyukan mu yau da gobe. Wannan aikin ya zo muku ne daga kamfanin BMDC Production da ke Maiduguri. Mu ne wanda muka yi Kece Sanadi da sauran fina-finan mu. Allah muna buƙatar duk wayan da suke da wani haja ko kuma da za a tallata musu a cikin wannan shirin namu, za su iya tuntuɓa mu a wannan lambobin waya da kuke gani a ƙarƙashin wannan shirin namu. Don haka ƙofar mu a buɗe take. Ni ne naku darekta kuma marubuci na fim ɗin Ki Damu da Ni daga BMDC